Assalamu alaikum warahmatullahi. Yau mun kawo muku wani guri mai future. In dai kai ɗan kasuwa ne, ko kana da sha'awar kasuwanci, ko kana sha'awar investment, ko wani investing akan kuɗinka, to magana ta gaskiya nan gurin zaka zo ka abin nan. A ganin titi ne ga ita titi. Amma kan ma ka tambayar na bakin titi, domin an sai da su, wani kamfani ne suka zo suka siya, da aka siyar musu da su za su zo su manya-manyan gurare a wajen na bakin titi nan. Nan hanya ce inda bai babur ɗin nan ya shigo daga nan hannun gurin. Kasuwar Kwakwaci ce can gaban Dawanau ɗin nan, can kasuwar Kwakwaci. Nan ga shagunan nan, shaguna ne ake ga ita, mutane sun fara gina. To ku zo kasuwar Kano, insha Allah za mu ba ku su cikin sauƙi kuma a loan. Duk guda ɗaya za mu baka shi a naira 1,300,000. 10 by 10 ne, 10 by 10 duk shago ɗaya. Ka zo ka haɗa guda uku ko huɗu, ka zo kai plaza, ka kai ma ya zamanto kana da plaza a wannan zamani da ake. Naira 1,300,000. Amma za ka biya mu ne, muna son cikin wata 6 ka gama biyan mu. Da farko ka bamu 300,000, ka ci gaba da bada 200,000 biyu, ko kuma ka zo mu yi magana da kai. Idan cash ma kake so, ka zo za mu yi magana. Nan guri ne mai kyau, guri ne mai kyau sosai sosai, mai future. Idan kana da buƙatar ka saka kuɗinka ko ka dinga ajiye kuɗinka, to ka zo ga nan gurin. Idan ma kana ganin a'a, kai ba za ka iya biyan 200 ba, to ka zo za mu yi magana da kai, sai ka zo mu yi maganganu mu gani yadda za a yi. Mu dai burin mu ku mallaka kuma ku ji daɗi, saboda ku dinga tunawa da mu a kowane irin lokaci. Ga guri mai kyau, alhamdulillah. To kamar da muka saba yi, za a yi muku bidiyon mai bidiyo da kuke yawan tambaya. Masha Allah, tabaraka rahman. To nan gurin kawai in kana da buƙata ka zo ofis ɗinmu da ke a ƙofar Kansakali, nan dab da kotu. Muna kallon kotu na ƙofar Kansakali kafin ka je gidan prison. Idan ta Kansakali ka biyo, idan kuma ta Goron Dutse ka biyo, sai ka wuce gidan prison, layin gidan prison ɗin kana wucewa, ga muna kallon kotu can saman bene mai Yari Plaza, za ka ga ofis ɗinmu, kasuwar Kano. To sai ka zo nan, insha Allah za mu baka su cikin sauƙi, ko kuma kai ma.